Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. A shirin da muka fara kawo muku shi akan abubuwan da suka shafi editing ɗin bidiyo da Power Director. To insha Allah wannan bidiyo ɗin namu shi ma na yau editing ɗin bidiyo a Power Director ne kai tsaye. In ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bidiyo yanda za ka yi cire background ɗin bidiyo a Power Director. So amma abin da yake faruwa, idan kun kula sosai a wannan bidiyo ɗin, za ku ga cewa a wancan bidiyo ɗin za ku ga cewa bayan background ɗin da muka sa, a gefen background ɗinmu daga nan da kuma daga nan gefen akwai block wanda an da muke yin bidiyo ɗin kenan. To kun san a KineMaster akwai cropping da ake a yanke shi sai ya zama bidiyo ɗin ya wato iya inda yake block ne ko wani abu sai ka yanke wajen. To shi kuma wannan a wancan bidiyon da muka yi ba mu nuna yanda za ka yi cropping ɗin shi, ka yanko shi, ka yanko bidiyon da za ka yanke masa a wato background ba. Misali kamar wannan hoton da kuke gani, za ku ga cewa ai gefe nan da gefe nan za ku ga cewa akwai bango, kamar ko in ce block gashi nan ana gani a gefe. To wannan block ɗin ya za ka yi a bidiyo, a cikin bidiyo ne ka ɗauka kuma kake so ka yanke shi ka bar iya koren wannan. Kun ga dole zai zama tunda blue ko block ɗin wancan ba zai fita ba. To dole ne ya zama cewa ka san ya za ka yi wajen cire wannan block ɗin da farko, ko kai cropping ɗinsa ya zama sai iya kore kaɗai, yanda kawai za ka samu damar cire background ɗinsa. Don haka a cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ku cropping ɗin bidiyo wanda za ka cire background ɗinsa a Power Director. Don haka insha Allah ku ci gaba da biyar kan Hausa TV. Amma dan Allah kar ku manta ku danna mana alamar liking domin yana ba da dama bidiyo ɗin ya zagaya inda bai je ba. Kar ku manta ku danna alamar liking, ku yi mana sharing zuwa community na YouTube ɗinku da kuma sharing zuwa Facebook, WhatsApp da sauransu insha Allah. Muna godiya sosai. Idan kuma yau ne farkon zuwanka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Ku ci gaba da kasancewa da channel ɗin Kayan Hausa TV. Ku biyo mu cikin bidiyon insha Allah.
To insha Allah kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, muna gabatar muku da wata channel mai suna Murta'il Aulad. Murta'il Aulad, za ku shiga YouTube kamar haka, za ku zo wajen searching ku rubuta Murta'il Aulad misali. Murta'il Aulad, wannan shine sunan da za ku searching. Wannan. Yawwa, za ku rubuta Murta'il Aulad kamar haka kawai kai tsaye za ku danna searching. Kuna danna searching za ku ga gashi nan, ita ce channel na farko. Kuna shiga kanta za ku ga gashi nan suna ɗora videos wanda ya shafi musamman Alƙur'ani. Wani abin ban sha'awa, za ku ga cewa yara ƙanana suna gabatar da karatun Alƙur'ani mai daɗin gaske, wanda za ku gani gashi nan da yara ƙanana da matasa haka. Abin da ya abin sha'awa gaskiya, duk wanda ya shiga na tabbatar a masoyin Alƙur'ani zai so ya ga wannan channel ɗin mai matuƙar muhimmancin gaske. Da haka insha Allah in kun zo kun shiga channel ɗin, kar ku manta kuna zuwa nan sai ku danna subscribe kamar haka, sai ku zo wajen ƙararrawar nan, sai ku danna kan ƙararrawar nan kamar haka, sai ku zaɓi all ɗin nan. To daga zarar sun ɗora wani karatu ko wani a wani wa'azi, insha Allah kai tsaye za ku gani. To amma dai ita wannan gaskiya sun fi ɗora abubuwan da ya shafi karatun Alƙur'ani zuriya, musamman karatun Alƙur'ani na yara. Gaskiya akwai buƙatar ya zama a ce duk wanda yake masoyin Alƙur'ani to lallai ya bibiyi wannan channel sosai. Insha Allah mun gode.
To masha Allahu, kamar yadda na yi bayani na yadda za ka yi cropping ɗin bidiyo, wato ka yanke wannan bango ko wani abu da yake gefenka. Kamar yadda kuka sani a KineMaster muna akwai wannan abu wanda ake rage faɗin bidiyo. Misali ka sa koren ƙyallenka a siriri a jikin bango, kuma sai ya zama nan gefenka akwai bango kyamara ta ɗauko, nan gefen ma akwai bango kyamara ta ɗauko, ko daga sama ko daga ƙasa. Kuma sai kake so kafin ka cire background ɗin bidiyo ka kama wannan gurin da bango ya fito, tunda shi kun san ba zai fita ba sai green background ɗin wannan misali. To sai ka kama ka yanke wannan bango ɗin ko jikin wani gini ko wani abu.
Sai ya zama ka bar iya jikin koren wannan kaɗai. To ya za ka yi ka bar iya wannan koren kaɗai ɗin? Shine abin da wannan bidiyo zai yi nuna. Saboda lallai in ka ɗauko shi akwai wani abu wanda yake a gefensa, to ba zai fita ba. Don haka abin da za ka yi, kamar yadda muka yi wancan karon, akwai kamar nan new project, wannan wajen plus ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna, kamar yadda na yi muku bayani wancan karon, na ce a nan gurin mutum zai iya zuba sunan project ɗin shi, sunan aikin da zai sai sa sunan a wurin. To mu ƙaddara mu dai kawai ba sai mun sa ba, kawai bara mu tsallake shi. Sannan sai ka zo daga nan ƙasa, akwai wannan zaɓukan guda biyar. So shi ne muka magana a wancan, na ce muku wannan za mu ɗauka saboda shi ne zaɓin YouTube. Amma kana sauran abubuwan kamar Instagram ne a wannan gashi nan dai da sauransu. Wannan site ɗin za ka iya ka ɗauki duk site ɗin da ka ga dama. To amma mu yanzu misali wannan site ɗin za mu ɗauka, sai mu ɗauka shi kamar haka. Kana ɗauka kana danna shi, za ka ga wato kyamarar ta juya ta dawo haka. To kamar yadda muka wancan, sai ka ɗan danna wannan back ɗin daga nan gefen. Kana dannawa za ka ga ya kawo ma fuskan nan ba komai. Yanzu za ka je ka ɗauko background ɗin da za ka sa a wannan bidiyo da za ka yanke, da za ka cropping ɗin shi. Yanzu misali sai ka zo ga wannan zaɓukan guda uku, sai ka shiga wannan na sama. Idan ka shiga na saman wannan, sai ka zo nan gurin wajen wannan photo ɗin, gashi nan, ba bidiyo ɗin ba, to photo ɗin wannan, saboda nan gurin dukansu bidiyo ne a ciki. To sai ka danna wajen photo ɗin nan, nan kuma gaba ɗaya hotuna ne. Idan ya kawo maka nan, sai ka zo ka lalumi background da za ka sa. Misali ga gidan background nan, sai mu shiga kamar haka. Idan ka shiga kamar haka, za ka zo ga irin nan gurin, so background da yawa nan ga su nan. To bara mu ɗauki ɗaya kamar ga wannan misali. In ka danna kanshi zai kawo maka wannan, sai ka danna wannan plus ɗin kamar haka. In ka danna plus ɗin wannan kamar haka, sai ka danna back daga nan gurin kamar haka, sai ka ƙara dannawa. In ka danna, za ku ga ga shi wannan background ɗin ya bayyana. To za ka buɗe shi gwargwadon tsayin bidiyo ɗin da za ka sa. Mu ƙaddara cewa iya haka shine ƙarshen tsawon bidiyo ɗin wanda muke so mu yi amfani da shi. To yanzu sai mu je mu ɗauko wannan bidiyo wanda yake da wannan bango a jikin shi ko kuma haɗe da bango da green a jikin shi. To sai mu zo nan gurin wannan zaɓin na ukun nan, wanda in ka taho daga sama shine na uku, daga ƙasa kuma shine na biyu, sai ka shiga kan shi kamar haka. In ka shiga kamar kan shi kamar haka, sai ka zo ba nan ba, za ka shiga nan na ƙasan nan inda aka sa bidiyo, tunda bidiyon za ka je ka ɗauko ai ko, to sai ka danna kamar haka. In ka danna, sai ka je ka lalumi folder da wannan bidiyo suke wanda ka yi a kyamara ne ko ma a ina ne dai za ka je ka duba. Misali mu gashi a nan ga bidiyo ɗin nan. To misali bara mu ɗauki wannan bidiyo ɗin, bara mu ɗauki wannan. Shi ma dai za mu danna wannan plus ɗin. Sai mu danna back nan gurin kamar da kuke gani nan gurin, sai mu danna back kamar haka. Sai mu ƙara dannawa kamar haka. Idan muka danna, to za ku ga da yake bidiyo ɗin bai dawo farko ba, to za mu ɗan danne wannan ɗin kaɗan, sai mu janyo shi ya dawo farko. Ya dawo farkon nan ko. In kun kula sosai, bara ku ga ɗan taɓa kan shi, kan bidiyon ko ta ƙasa ko ta nan, kaɗan taɓa kan shi kamar haka. Bara ku ga ga leɓen nan, in na ɗan janyo shi haka, za ku ga nan ɓangaren gini ne, nan ma ɓangaren gini ne. Iya tsakiyar shi ne kawai yake da background ɗin, shi ne kaɗai yake da kore. To don haka wannan bangon dole sai an yanke shi domin ya baiwa background ɗin dama ya yanku. So abin da za ka yi shi ne bayan ka yi haka ɗin nan, bayan ka kawo shi kamar haka, sai ka zo za ka taɓa shi ne kamar haka ɗin, kamar yadda ka gan shi ɗin nan. To sai ka zo ga wannan alƙalamin wannan na nan ƙasan nan, a pencil kenan, sai ka ɗan danna kan shi kamar haka. So in ka danna kan shi, za ka ga ga waɗannan abubuwan nan da yawa, ga su nan, ga su nan. To kai abin da za ka ɗauka shine ka zo wajen wannan abu. Kun gan shi? Mask, mask kai, mask, mask. Wannan gurin za ka shiga, sai ka danna shi kamar haka.
In ka danna zai kawo ka wannan zaɓuɓɓukan, ga su nan kamar guda biyar. To gaba ɗayansu wannan na ƙarshen, na farko kai zan ce, daga ɓangaren hannunka na dama, shi za ka danna kamar haka. In ka danna za ku ga a jikin bidiyo ɗin wannan kusurwa-kusurwa ɗin yanzu an ƙara samun canji. In ka janyo haka daga nan sama za ka ka rage. To amma da yake mu ba tsuke shi za a yi na yau da yayi da ni ba. Bari in sake komawa daidai gurin. Yawwa. Idan ya kawo ka nan gurin, za ka kama wannan leɓen na nan gefen sai ka janyo shi haka. Kun gani? Ya zama daidai iya nan. Wannan leɓen ma wajen bangon wannan shi ma sai ka ƙara kama shi, ka haɗa shi, ka matso da shi jikinka. Kana yin haka shikenan sai ka danna a back ɗin nan, nan gurin kenan. Kun gan shi, sai ka danna kamar haka. Za ka ƙara danna shi kamar haka. Za ku ga cewa yanzu ga shi nan ya fita. Kun gan shi? Za ku ga bangon ya fita. To yanzu sai ka buɗa shi gwargwadon yadda za ka fidda background ɗin bidiyo ɗin misali. Misali iya haka za mu fidda background ɗin bidiyo ɗin. Shikenan sai mu zo kamar yadda muka fidda wancan background ɗin, sai ka zo nan gurin ka danna shi kamar haka. In ka danna shi, sai ka zo nan gefen ka gefe haka, ga wannan chroma key wanda in ba ku manta ba a cikin KineMaster ma chroma key aka rubuta a wurin. So wannan ma sai ka shiga kamar haka, sai ka danna wannan abun kamar yadda na gaya muku, wannan nan gurin sai ka danna shi kamar haka. Za ka ga wuƙa a nan sama ko adda ko me zan ce, ga shi nan dai ya bayyana a nan, sai ka kama shi ka ja shi ka ɗora shi kan koren wannan. Kana ɗora shi za ka ga da wannan abun za ka ga da a nan yake, amma yanzu kawai kwatsam sai ya dawo nan. So bayan ka yi haka kuma sai ka zo nan gurin sai ka saita gwargwadon yadda kake da buƙata. Ga shi nan sai ka saita, musamman ma in ka iya saitawar. Kamar yadda kuke gani yanzu haka ni wannan ya saita haka, to kawai zan danna back kamar haka baya kaɗan. Za ku ga ga bidiyo ɗin ya fita. Yanzu misali kamar yadda kuke gani, ga bidiyo ɗin ya fita, bara in ɗan rage volume ɗin kaɗan. Ya fita, bara ku ga in shika shi. Misali kun ga yanzu ga shi nan ya fita, bidiyo ɗin ga shi nan ya fita tangaran, ba wani matsala. Wannan bango ɗin za ku ga cewa yanzu babu shi. To wannan shine hanyar da za ka yi ka sa, ko kuma in ce ka yi cropping, ka cire inda baka da buƙata a jikin bidiyo. Za ku ga gashi nan background ɗin ya fita sosai, ba wani alamar kore-kore a nan ɗin ko kaɗan. Gashi nan kamar a gurin aka yi bidiyo ɗin. So daga wannan kuma sai in ce mana da Allah kar ku manta ku danna bidiyon nan liking. Duk wanda ya gani ya danna masa liking. Kar ku manta da Allah ku mana share ɗinsa don ya zagaya duniya sosai. Ku danna mana liking. Insha Allah wanda suke sabbin zuwa ne muna roƙon su da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku tsumaye mu a wasu videos na gaba insha Allah.